Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labaran rana. Farko ga kanun su. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta hallaka 'yan bindiga sama da 300 cikin watan Janairu da muke ciki. Wata motar dakon mai ta kama da wuta a jihar Jigawa. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya aza harsashin gina cibiyoyin iskar gas matsakaita domin kamfanoni musamman na Arewa. Fadar Sarkin Musulmi a Najeriya ta ayyana yau a matsayin 1 ga watan Sha'aban na shekarar 1446. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana na yau Juma'a 1 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 31 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuke wato kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta ce ta hallaka 'yan bindiga 358 yayin da ta kama wasu 431 cikin watan Janairu da muke ciki. Mai magana da yawun hedikwatar Edward Buba ne ya bayyana haka, wanda ya ce sun kuɓutar da mutane 249 a cikin watan. Haka zalika sun ƙwato ɗanyen mai da aka sata wanda ya kai darajar naira miliyan 2,699,660,460. Sannan akwai makamai 370 da harsashi guda 4,972 waɗanda suka ƙwato. An kuɓutar da lita 2,732,038 na ɗanyen mai tare da ƙwato tataccen mai na fetur da kalanzir da sauran dangogin sinadaran ɗanyen mai. Edward Buba ya sake jaddada cewar za su ci gaba da aikin yaƙi da ta'addanci a ko'ina a faɗin Najeriya. Jami'an soji huɗu ne suka rasa rayuwarsu yayin da wasu ke asibiti ana kula da su bayan da wata mota ta bi ta kansu a jihar Legas. Ana zargin direban motar na cikin mayen giya, lamarin da ya kai ga ya bi ta kan sojojin. Al'amarin ya faru a jihar ta Legas yayin da sojojin ke motsa jiki a safiyar yau Juma'a. Jami'an sojin na aiki ne a barikin Miyong da ke Morocco a yankin Shomolu. Bayan faruwar lamarin, direban ya nufi tserewa, sai dai mutanen sun kama shi. Faruwar hatsarin ya haifar da cunkoso da hayaniya a wajen. Zuwa yanzu mahukunta a jihar ba su ce komai akan lamarin ba. Hukumar Hisba a Kano ta kama wata mace da namiji waɗanda suka nufi ɗaura aure ba tare da sanin iyayensu ba. Mataimakin babban kwamandan hukumar Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana haka, wanda ya ce auren da suka yi ya saɓa da addinin Musulunci. Ya ce auren da aka yi ba karɓaɓɓe ba ne kuma ya saɓa da koyarwar addinin Islama. An kama mutanen biyu bayan da angon ke ƙoƙarin biyan amaryar kuɗin sadaki a daren Laraba. Sheikh Mujahideen Aminuddin ya ce yin wasa da addini ba zai zama abin da za su kau da kai a kansa ba, musamman a jihar Kano. Sannan dukkaninsu suna wajensu kuma za su yi bincike a kansu, haka kuma sun kama abokansu waɗanda suka tsara ɗaura auren a sirrance. Sheikh Mujahideen ya yaba wa masu ba su bayanan sirri, sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su bayanai akan makamantan abubuwan da suke faruwa da suka shafi haka. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A ƙoƙarinsa na ƙara haɗa kan musulmi waje guda tare da tabbata cikin koyarwar Alƙur'ani mai girma, Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya shirya gagarumin taro domin baje basirar baiwa daga makaranta Alƙur'ani mai girma na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kul huwallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Daga darajar Alƙur'ani tare da fito da gwanaye wajen karanta shi da rubuta shi a fili na daga cikin manufofin taron. Taron zai tara hafizai da alarammomi na kowane ɓangare, ƙabila da harsuna daban-daban tare da karantawa da rubutawa cikin fikira da Allah ya albarkaci al'ummar Najeriya da ita. Za a gudanar da wannan taro a ranar Asabar, 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaquranconvention.com domin yin rajista. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar da aikin gina cibiyar iskar gas na LNG guda biyar matsakaita a jihar Kogi. An gudanar da taron ne a ƙarƙashin jagorancin kamfanin na NNPCL. Matsakaitan iskar gas guda biyar da aka aza harsashin ginin za su taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar ta hanyar farfaɗo da masana'antu da ke yankin arewacin Najeriya. Sannan za su janyo masu zuba hannun jari tare da samar da aikin yi a tsakanin al'umma. Shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da gwamnan jihar Kogi Usman Ododo na daga cikin waɗanda suka halarci wajen. Ana sa ran samar da cibiyoyin guda biyar za su samar da makamashi mai rahusa ga kamfanoni da masana'antu na arewacin Najeriya. Wata motar dakon mai ta kama da wuta a wani gidan mai a jihar Jigawa. Lamarin ya faru a ƙaramar hukumar Kiyawa daren jiya Alhamis. Shaidu sun tabbatar da cewar motar ta kama da wuta ne yayin da wani ke gefe guda yana amsa kiran waya. Sai dai ba a samu asarar rayuka a sanadin tashin wutar ba. Zuwa yanzu ba a kai ga gano adadin asarar da aka yi ba. Jami'an hukumar kashe gobara da al'umma maƙwabta sun kai ɗauki kuma aka samu nasarar kashe wutar. Zuwa yanzu ana ci gaba da bincike domin gano adadin asarar da aka yi a dalilin tashin wutar. Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a Najeriya ƙarƙashin mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ta ayyana yau Juma'a a matsayin 1 ga watan Sha'aban na shekarar 1446. Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Junaid shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Ya ce hakan na zuwa ne bayan da watan wato Rajab ya cika kwanaki 30, wanda ya tabbatar da cewar a yau Juma'a ya kama 1 ga watan Sha'aban na shekarar 1446. Bayan watan Sha'aban sai watan Ramadan, wanda musulmi a duniya ke azumtar dukkanin kwanakin cikinsa. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mi sallar Juma'a lafiya.